Kaga mace ta roƙe ka kuɗi, to totally ba ta son ka.
In ta roƙe ka kuɗi.
Eh, in dai za ta ce ban kaza.
Dan kuɗin anko, kuɗin lalle.
Yawwa, duk wacce take son ka, in za ta mutu da talauci ba ta roƙe ka ba. Amma in ka ji mace ta ce ban kaza, to wallahi ta mai da kai inda kwai gara 100, to kai ne. Ta mace idan za ka lura da ita ko ta aikata, in dai kwakwalwarka tana ja a matsayinka na namiji, za ka yi saurin gane. Ai hankalinku da namu ba ɗaya ba ne. Ita mace abu ɗaya take karkata a kai. Sai ka gane ta, ko son ka ne ba ta yi a cikin maza za ka gane. Sai dai kai acting baka gane ba saboda kana da wani personal interest ɗinka. Amma dole za ka gane mace in tana yin ka ko ba ta yin ka. In ma ATM ɗin ne, kai ma ai ka fi kowa sanin ATM ɗin. Duk macen da za ta ce ban kuɗi ko ba ni wani abu. Yanzu ka san mata an waye, ba a cewa ba a son namiji. Idan ka ga mace ta roƙe ka kuɗi, to totally ba ta son ka.
In ta roƙe ka kuɗi.
Eh, in dai za ta ce ban kaza.
Dan kuɗin anko, kuɗin lalle.
Yawwa, duk wacce take son ka, in za ta mutu da talauci ba ta roƙe ka ba. Amma in ka ji mace ta ce ban kaza, to wallahi ta mai da kai inda kwai gara 100, to kai ne.
Wannan dai kina gaya wa 'yan samari kenan, in dai aka mace tana cewa su ba ta kuɗi.
Yawwa, ko ban kaza, samun kaza, duk macen da take son ka tana kunyar ta tambaye ka. Tana kunyar ta tambaye ka.
Kuma har yanzu akwai irin waɗannan mata wannan
A akwai su mana, ai mace mace ce, ba ta canja, sai dai za a iya zama modernized. Me modernized? Za a iya samun latest version. Amma wannan abu baya canja a zuciyarmu, ba ma roƙo in har muna son mutum dan Allah. Ba mu taɓa cewa a ba mu ba, amma mun mai da kai ATM, sai ka ga buƙatu kala kala. Wata ma kuma yanzu salon da muka fito da shi, ba za mu ce ba ma son ka ba. Sai dai kawai in ka ga an dame ka da roƙo, to kai ma kawai ka seta a kanka layi.
Ba kya ganin wannan batu kamar zai iya sa wasu samari su fara gujewa 'yan matansu saboda suna roƙar su kuɗi, kuma a da suna ganin cewar kamar babu ya su ma a wurin su?
To kai kanka yanzu in maka tambaya, kai da kake tambaya ta, duk wacce za ta ce ka ba ta abu, kai ya ko a gidanku ne, mahaifiya da ita ce ƙarshe, ko ka fi so ka ji ka ce umma ungo, sai ka fi jin daɗin ba da wannan abun. Amma yau ta ce wane zo, gobe wane zo, jibi tana kiran ka, sai ka ce yanzu na san ca za ta yi in ba ta, kuma ni ba na son haka. Na fi son ta banni, in na natsu zan mata ma abin da ya fi haka. Ai ko wanda ya zama dolan ka, in ya fiye cewa ka ba shi abu, za ka ga cewar ka ɗan takura, za ka ji a ranka ba ka ji daɗin wannan abu ba, duk da dai dama ya zama dolan ka ka bashi. So barantana kuma ita mace dama ƴar uwarka ce da zaka bata, me alaƙar ka da ita in ba a ɗaura muku aure ba? Waye ce ka bata kuɗi?
A gani haka akwai danƙon so da ƙauna. Kuma wai sun ce wai matan ai yanzu kamar kuna bayyana cewar wai ai shi kyauta ita ce alamar soyayya.
Eh, kyauta ita ce alamar soyayya, amma ba ni na ce ka ban ba. In kai ka ɗauko ka bani, ai dama ban tambaye ka ba. A inda zaka gane ina son ka, ba zan taɓa cewa ka bani ba ko talauci zai kashe ni. In dai ka ɗauko ka bani ra'ayinka, kai ma ka san ina son ka har na ansa. Ai akwai macen da wallahi ko duniya zaka bata da abin da ke cikin ta, idan ba ta son ka ba za ta anshi abin ka ba. Wacce ta san kanta kenan. Ko duniya zaka bata da abin da ke cikin ta, ba za ta ansa ba. Ya kamata ku ringa wa mata analysis, kuma ku ringa wa kanku analysis, kuna sanin me ya dace. Duk macen da ta ringa ka ga anko ka muku, akwai matar da za ta faɗa da kai akan kuɗi. So duk matar da ta faɗa da kai akan kuɗi, kai ma ka san cewa kai.
To ai suna ganin cewar mata da dama kamar idan lokuta na anko suka zo baka yi musu anko ba, kamar kai ma baka mai musu fita kunyar ƙawayensu ba.
To yanzu alal misali bari in maka wannan tambaya, ɗan jarida. Yanzu kana son mutum, ai ina ga a matsayin ku na maza wanda ba ku iya so ba, kuma ba ku iya ƙiyayya ba, wa'innan abubuwan biyu ba ku iya shi ba. Ba ku iya so ba, ba ku iya ƙiyayya ba. Kuma na sha tambayar maza abokanan aiki na, in ce dan Allah ina da tambaya, wasu ƴan uwana ne maza, in ce wai ku dan Allah dan Annabi ku gaya min dalilin da isa kuke son mata fiye da ɗaya ko kuma kuke ƙara aure. Ya ce in gaya miki gaskiya, na ce. Ya ce gaskiya kike so ko kuwa ra'ayi kike so? Na ce gaskiya nake so. Ya ce to gaskiya abin da ya sa muke kula-kulan mata a matsayinmu ko na matan aure ko na mazan aure ko kuma wa'inda ba mu aure ba, abu biyu ne yake sa mu kula mata. Na ce menene? Ya ce jin daɗin auren da kuma rashin jin daɗin auren. Na ce to kar mu wahalar da kanmu, kawai ku ce sai kun kula mata. Ya ce eh gaskiya ne, kuma na gamsu da wannan abu, na kuma gan shi a aikace.
Menene saƙonki ga su kansu mata da kuma samarin a wannan lokaci?
A wannan lokaci ya kamata gaskiya kowane saurayi wa kanshi faɗa. Idan kana so ka burge mace, to ba ina ga duk na wani namiji da ya san kanshi Ba wata mace da ya kamata ka burge sama da mahaifiyarka da 'yan uwarka, su ne ba sa canjawa. Akwai wani abu da ake cewa irreversible reaction, akwai kuma reversible reaction. Yanzu alal misali, kamar pure water ne, zai iya idan ka sa pure water a fridge, idan ka fito da shi ya kankara, ba zai dawo pure water ba? Tambayar da nake ma.
Zai dawo.
Idan kuma ka saka ice a wuta ya ƙone, zai dawo yanda yake?
Ba zai, ya zama toka.
To haka 'yan mata, they are irreversible reaction. Idan ka riga ka shiga kogan macen da ba ta son ka, idan ka kashe mata kuɗi, tamkar ice ne ka sa shi a wuta. Ita kuwa mahaifiyarka da 'yan uwarka, idan ka kashe mata kuɗi, tamkar pure water ne ka sa shi a fridge, ka kuma ciro shi a fridge, zai daɗa dawo maka da abin da ka ajiye.